Wannan jana'iza da ake na shugaban 'yan Shi'a na duk duniya gaba ɗaya tana ƙoƙarin barin baya da ƙura. Idan ba ku manta ba, duk shugabannin ƙasa da suka zo akwai ayar Kur'ani da ake karanta musu. To a daidai lokacin da shugabannin ƙasar Saudi Arabia suka zo, so akwai ayar da aka karanta musu, wanda wannan ayar wa'yansu da dama sun ce saƙo ne aka tura wa shugabannin ƙasar Saudiya. Me yasa haka? Sabida kafin dai mu je na gaba, bari mu ji wannan ayar gaba ɗaya. Na san kai da kanka ma ka san ayar, kai ma zaka iya fassara wa kanka.
الرحمن الرحيم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين.
To jama'a, kun fa ji fa, runduna ce guda biyu. Ɗaya rundunar tana yaƙi domin ta ɗaukaka kalmar Allah, ɗaya kuma tana yaƙi domin kafirci da kuma zalunci. Kowa ya san cewa an yaƙi tsakanin Iran da Amerika da kuma Isra'il, wanda dalilin haka suka shahadantar da wannan bawan Allah. Kuma kowa ya san cewa Saudi Arabia tana ɗaya daga cikin wanda take goyon bayan Amerika. To shi yasa da suka zo sai suka kunna musu wannan aya. Amma abin da ya burge ni, ka duba fuskar su yadda suka yi saduda, suka nuna suka tafi, imanin sai tafi. Ba mamaki dalilin wannan abin kaga sun dawo hanya, domin shi Allah subhanahu wataala mai imani, mai tausayi ne kuma mai jin kai ne. Ba mamaki dalilin wannan aya da aka kunna musu, tunda Iran su Allah ya ba su baiwa, Allah ya ba su wasu hikimomi wanda ba kowane irin mutane ba ne, su daban ne ma a mutane, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma kafin ya wafati ya ba da labarin su. So abin da nake so a nan shine, jama'a mu sani duk abin da za mu aikata, billahi lazi mu yi shi saboda Allah. A gefe guda kuma, idan ba ku manta ba, abin da ke faruwa a jiya kenan, shugaban ƙasar Amerika ya fito ya yi bayani akan cewa fa shi abin da aka gaya mai, an gaya mai cewa 'yan ƙasar Iran ba sa buƙatar shi wannan Ayatullahi Khamenei, saboda mugu ne, azzalumi ne, ba sa son shi. Amma kuma abin da ya bashi mamaki, sai ya ga lokacin da ya rasu, ya ana jana'idarsa, ya ga mutanen ƙasa sun fito kansu da kwarkwatarsu suna ta kuka, suna kuka, suna nuna cewa suna missing ɗinsa. A daidai wannan lokacin shugaban ƙasa Amerika ya ce shi bai gane ba, wannan kukan da suke kukan gaske ne ko kuwa an tilasta musu ne suke wannan kukan? Shi ya ce wa bai da wannan kukan ai tilasta musu aka yi, an ce wa dole in sun zo dan su dinga yin kuka ne. So gaskiya wannan ba gaskiya ba ne ba, wanda kowa ya sani ƙasar Iran wa'annan mutanen saboda adalcin wannan mutumin yasa duk duniya ake kuka. Ku gaya mu, a Najeriya wani shugaban ƙasa ne zai mutu mutane su fito suna kuka irin wannan? Babu, saboda ba adalci, babu adalci. Amma ka duba wannan mutumin fa, saboda adalcin shi, ka duba 'yan ƙasa gaba ɗaya san shi suke. Wanda shugaban ƙasa Amerika an kai mai labarin cewa Donald Trump cewa wai mugu ne, azzalimi ne, 'yan ƙasa ba sa san shi. Sai kuma yanzu bayan ya kai sun ga mutanen ƙasa sun fito sai kuka suke, suna nuna baƙin cikin su da tafiya da yayi. So jama'a, ya kamata mu share din wannan bidiyon domin in wasan me yake faruwa fa, ya kamata mu share din wannan bidiyon. Kuma a daidai wannan lokaci, wannan wani abu ne wanda ya faru a duniya ba taɓa tunani ba, wanda a yanzu musulmai na duniya suna ƙoƙarin zuwa su zo su haɗa kansu. Idan ba ku manta ba, an buga ƙwallo tsakanin Egypt, wanda ina ga su suna ɗaya daga cikin ƙasashen musulmai, da Egypt da kuma Morocco, wanda suka yi ci wasan su. Morocco sun buga wasa da su da Canada, Morocco suka ci su ɗaya da uku ba ko ɗaya. Sannan Egypt su ma sun buga wasan su ma sun yi winning. A ƙarshen wasan mai suka ɗauko? Sun ɗauko tutar Falasɗina, suka ce wannan ba nasarar Egypt ba ne ba, nasara ce ta mene? Ta ƙasar Falasɗinu. Haka su ma Morocco suka je suka yi sujjada, suka yi waye. So wannan abin ya ɓata wa Yahudawa da sauran kafirai na duniya, ya ɓata masa rai, domin sun kashe maƙudan kuɗaɗe domin a farraka tsakanin musulmi da musulmi, kamar yadda muke yanzu a Najeriya. An kashe, inda za a gaya ma kuɗin da aka kashe domin a raba kanmu, mu ta zagin kanmu, mu ki tsaya mu yi addini na gaskiya, sai wannan malamin a bashi kuɗi ya zo ya zazzage wannan, ya ce wannan ai kafirai ne, wannan sindikai ne, wannan wane ne. So ya kamata mu dawo cikin hayyacin mu. Wanda suke da wanda addinin ma ta ɓangaren sai fito, ga sunan sun zo yanzu sun fara gane gaskiya, sun haɗa kansu, wanda ba sa shiri junansu, wanda ɗan ƙasar Iran da ɗan ƙasar Iraq kaga duka abu ɗaya ne ko? Duk abu ɗaya suke yi idan ƴan Shi'a ne, amma ba sa shiri da. Amma yanzu ka duba sun dawo ɗaya. So ya kamata mu ma yanzu malaman Izala, Ɗarika, Shi'a, Ƙadiriya da duk koma ɗan menene, musulmai ne mu. Domin idan ka mutu Allah ba zai tambaye ka wani ɗan Izala ne kai ko ɗan Ɗarika ba. Ba wani tambaya a cikin tambayoyinka da za a ma.
Sallaka wa ka ba addinin Annabi Muhammad ka bi, ko ka ba addinin Yahudawa ne? Domin da yawa mutane da ba san cewa suna addinin Yahudawa ba sani ba, domin wasu malaman ba gaskiya za su gaya ma ba. Ka taso kana bibiyan mutum, ya riga ya canja ma tunaninka. Baka da lokacin da zaka yi zauna ma ka yi tunanin naka, an hana ka yi naka tunanin. Jama'a, ba wannan ba, mutane da dama suna buƙatar jari, ba su da dama. Wani ya je ya ci bashi, wani ya gudu, wani ya yi cuta, wani ya sata. To ga dama ta zo, ba sai ka je ka yi sata ba ko ka yi cuta. Ga dama ta zo da zaka samu kuɗi, kai ma ka samu jari. Kun ga wannan application ɗin? Billahi lazi la ilaha illa huwa, da ƙasar South Korea yake. Baka buƙatar ka sa ko sisi, kuma ba komai zaka yi ba. Ana buƙatar kawai kai liking sau ɗaya wannan bishiyar a rana sau ɗaya. Wannan bishiyar zaka latsa liking kenan sau ɗaya. In ka danna ta yanzu, ba za ka ƙara danna ba sai kuma gobe kamar yanzu zaka zo ka danna. So da farko kuma zan nuna maka kuma shi yanda ka ga WhatsApp haka yake, ana yin chatting, ana kuma a gefe guda ana tara coins. Kun ga a WhatsApp ba wani coins da ake tara, to shi wannan yana tara coins. Wannan coins din zan nuna maka yadda zaka canja shi zuwa dala, daga dala kuma ka canja shi zuwa naira. Kun gane? So farko yanzu ka tafi cikin Play Store ka rubuta wannan sunan Berry Chat. Yawa, Berry Chat, chatting ake, Berry Chat Network. So bayan ka rubuta, ka yi downloading. Bayan ka downloading, zai nuna maka wannan rubutun, screenshot na ɗaya, number one, ga yana a rubuta OK. To ka danna gun OK ɗin nan. Bayan ka danna OK, to screenshot na biyu zai ce maka allowed, sai ka danna allowed. Screenshot na uku zai ce maka mene? Zai ce maka continue with Google. Screenshot na huɗu zai ce ka sa. Screenshot na biyar zai ce maka mene? Zai ce maka ka danna agree. Sai screenshot na shida, ka rubuta sunanka da ke cikin ID card. Kafa ka je ka sa wani sunan, domin akwai KYC, akwai verifying. Screenshot na bakwai kuma ka sa username, kowane irin suna ne amma haɗe da number. In ka sa sunan bai ba, to ka canza suna, ka sa wani sunan, amma ba sunan ka na asali, username sunan banza haɗe da number. Lamba kamar misali kaza 1, ko ka sa 202, ko ma dai menene. To sai kuma za a ce a can sama ga nan a screenshot na takwas, all agree. A can sama za ka danna, a ƙasa ka danna agree. Sai screenshot na tara, ka sa sunan wanda ya gayyace kai, ka sa suna na Chizo 12, ma'ana Chizo 12, C ɗin farko babban letter za ka rubuta. Shikenan abin da za ka yi. Amma kar ka manta, kullum za ka zo ka danna wannan bishiyar. Baka samu kuɗi baka samu ₦3 miliyan, ₦4 miliyan, ₦800,000, ya danganci yanayin coins ɗin da ka tara. Amma ka tabbatar da idan ka buɗe za ka dinga danna liking kullum. In dai ka san ba za ka danna ba, to kar ka buɗe, domin kaka ce na ma ƙarya, baka dannawa, baka tara ba, ai launching kaga baka samu kuɗi baka ce laifina ne. Ana so kullum ka zo ka danna. In ba za ka danna ba, kar ka buɗe, domin ni da gaske nake, ba ƙarya nake ba. Domin mutane da yawa za su ce suna buƙatar jari, kuma ƙarya suke, ba sa buƙata. Baka zuwa ka danna, ta ina ka taɓa ganin baka aje kuɗi a banki ba, ka je banki ka ɗauka? To shine matsalar mutanen mu, suna son kuɗi amma ko ba sa son aiki. Ba zai yiwu ba. Kana ganin kullum ina zuwa ina yin bayani kullum. Yanzu ga Interlink, gashi ana ta cire kuɗi. In ka san kayi mining na Interlink, ka je ka cire kuɗinka. Ka je kai KYC, ka tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink, zaka ga bidiyo ka kalla. Bayan ka kalla, akwai bidiyo da zaka kuma na migration. Bayan ka yi KYC, zaka yi migration ɗin coins ɗinka. In ka ga dama kai converting ɗin shi ko kai staking, matsala ka ne. Ni na gama nawa. Ka sai da kayanka, ka cire dalolinka. So wannan dai shine a taƙaice. Ka tabbatar da wannan bishiyar ka danna ta kullum. Sannan wannan akwatin ana zuwa shi ma ana danna shi, ana samun coins. Za a ce ka kalli tallan 'yan sakanni a baka coins. Wannan shine. Ku yi share din wannan bidiyon. Allah subhanahu wataala ya sa mu cika imani. Allah ba mu ma shugabanni na gari. Amin. Dan alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah.